Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shirin na Rai Dangin Goro. Shirin nan da kan ilmantar, ya faɗakar kuma ya nishaɗantar da masu sauraro. Sunana Ahmad Isa. To yau ma ga mu ɗauke da wani littafin da muke fata za a biyo mu sannu a hankali domin jin irin saƙo ko saƙonnin da yake ɗauke da su. Sunan littafin namu Sanadin Kenan. Littafin Sanadin Kenan, Sumayya Abdulkadir ta wallafa shi, kuma kamar yadda na faɗa, muna fatan za a biyo mu sannan a hankali domin jin me ya kunsa. To Sumayya Abdulkadir ta soma rubuta Sanadin Kenan kamar haka. Ya kuskure jirginsa ne mai zuwa Abuja ba da son ransa ba. Ashe da rabon zai ga ɓacin ran da bai taɓa shiga kwatankwacinsa ba. Matarsa ta danna madannin ƙararrawar da ke jikin bango ta kira ma'aikatan gidan. Nan da nan mutum biyu suka zo, samari ne guda biyu masu share-share da goge-gogen gidan, ba wanda bai wuce shekara 20 a cikinsu ba. Ta ce, "Kai, ku ɗauke ta ku kai ta ban ɗaki ku yi mata wanka, ku cire mata famfas ɗin nan tun ɗakin bai soma wari ba." Matasan biyu suka dubi juna kamar masu yin shawara. Ta galla musu harara, "Ko ba za ku yi ba ne?" Da sauri suka cicciɓo yarinyar, ɗaya ya riƙo kai, ɗaya ya riƙo ƙafafunta, suka yi banɗaki da ita, suka tuɓe ta, suka cire famfas, za su soma wanke ta. Kamar wanda aka jefo ya shigo babu zato babu tsammani. Yana so ya gaya mata jirgin ya tashi ya bashi sakamakon wasu muhimman baƙi da ya yi suka tsaida shi, sai dai ya jira na yamma insha Allah. Idonsa bai sauka akan komai ba sai ƙattin maza riƙe da Amina ‘yarsa sun tuɓe ta. Idanunsa suka kaɗa suka yi jawur, zuciyarsa ta riƙa wani irin tafarfasa. Hakan bai sa ya yi magana cikin faɗa ko ɓacin rai ba, a sanye ya zuba mata ido na 'yan daƙiƙu kafin ya soma magana. "Maza, maza balagaggu kika sa suka tsire ta ‘yata haka, ‘yattawa kwalle ɗaya Lela. Ban yi zaton ko auren ƙiyayya kika yi da ni ba Lela, ba za ki iya taimakawa mara lafiya mareniya ba. Ban taɓa dukan mace ba, ba na fatan in fara a kanki. Ki je, duniya ce, kuma in gaya miki wannan yarinya ta fi min duk abin da na mallaka da rayuwar baki ɗayanta. Ki sa a ranki ke ma mace ce kuma za ki haifa. Ba ki san yaya kaddara za ta yi da abin da kika haifa ba, kina raye ko ba kya raye." Kallo ɗewa ma'aikatan suka saki famfas ɗin da suke cirewa suka yi waje cike da addu'a a zukatansu, kada Allah ya sa wannan ya zamo sanadin hanyar rasa abincinsu. Su ma sun ji umarnin da aikin da aka sanya su wani iri, to amma me laifinsu? Salin alin suka fice. Da sauri ya wanke yarsa Amina da kansa, ya mata wanka da soso da sabulu mai kamshi, ya naɗo ta cikin shawl ya fito da ita. Ya shafe ta da mai, ya sanya mata sabuwar pampers da sababbin riga da skirt masu kyau, sannan ya yi waya kicin a kawo masa tea da pancake. Da kansa ya rinka baiwa Amina a baki, wani na shiga wani na dawowa yana goge mata har ta ƙoshi ta ture. Jiki ba ƙwari Laila ta wuce don ganin yadda ya kamar babu ita a ɗakin. Bata taɓa tsammanin zai dawo a yau ba sai bayan kwanaki 3 kamar yadda ya ce. Ta kulla a zuciyarta ko can garba za ta yi wa yarinyar ba har ya dawo. Maganganun da ya gaya mata ba su ta zata ba, ta fi zaton ɗan banzan duka daga gare shi yadda ta lura yana son yarinyar tasa. Kafafunta ba ƙwari ta nufi ɗakinta. Ya sumbaci ‘yarsa Amina a goshinta, ya mayar da ita ya kwantar, ya gyara mata filo, ya fito falo ya jibgo a kujera mai tsananin taushi, amma sai ya dafe kansa da ke tsananin sarawa. Ji yake ɗan sanda ya fara yi wa matarsa Laila na raguwa a hankali. Zufa ta shiga karyo masa da ya tuna kalami na ƙarshe na uwar Amina.
Da take cewa ka ƙara kula da Amina, ba don na rena kulawarka gare ta ba, e, tana tsananin buƙatar kulawarka. Ya ce, e, tana buƙatar ƙarin kulawa kuma za ta samu insha Allahu. In har ina raye kuma kuɗi suna da amfani, to za ta samu kulawa. Da gaske kula da ya mace sai mace. Na lura matan nan son kashe min Amina ta yi. Ko abinci fa ba ta bata ba har ƙarfe 2 na rana, kuma ta sa maza su tozarta ta ba don Allah ya dawo da ni ba. Ya san muddin ya gaya wa hajiyarsa wannan abun, cewa za ta yi za ta dawo ta kula da jikata, bayan yanzu ta fara samun natsuwa a gidan mijinta da nata ƙoshin lafiyar, hankalinta ya tsaya waje guda, to zai nemi mafita da kansa. Babu wanda ya faɗo masa a rai sai tsohon abokinsa Dr. Usman Turaki, ƙwararre a asibitin koyarwa a jami'a. Tare suka yi sakandare, sun shaƙu sosai a wancan lokacin. Yanayin karatu a gaba ya raba su, kowa da jami'ar da ya wuce da fannin da ya zaɓa. A take ya zaƙulo lambar Dr. Turaki. Ta jima tana ƙara kafin matarsa ta ɗaga. Abinda ta ce shine, Dokto yana kan aiki, a gida ya bar wayarsa. Ya ce, to da ya dawo ki ce ya kira ni da wannan lambas, Ma'aruf Jikas ne. Ta ce, insha Allahu zan gaya masa. Ya ce, na gode, a gaida yara. Za su ji, Allah ya tashi kafaɗin Amina. Ji ya yi kamar ta yi masa addu'ar Allah ya sanya shi a aljanna. Ko wato komai na ɗan siyasa dai baya ɓuya, kamar kasawa ake a faranti ana terere da shi. Kowa ya san yana da iya mara lafiya. To, Dr. Turaki na komawa gida, matarsa Zainab ta isan masa da saƙon abokin nasa. Ko abinci ta kasa bari ya ci, balle ta bashi ya wanka, amma ta yi ƙoƙari ainihin wajen ɓoye azarbaɓinta da munnata na yau ta yi magana da Jikas, tauraron taurari a wurin al'umma. E, zan kira shi gobe da na shiga ofis, in ji doctor. Ha ba kai kuwa baban Abdul, ka kira shi yanzu mana mu ji menene, ka sani ko kujerar maka ce? Dr. Turaki ya tuntsire da dariya. Kai, Zainab mai idon cin naira, ki bari Allah ya bashi kujerar jihar mana, maka kin je kin dawo insha Allah. Ita dai Zainab ba haka ta so ba, ta so ya kira shi tana zaune ta ji kwakwab ko samu ne. To, kamar yadda ya ce wa matarsa, yana shiga ofis washe gari ya buɗe tagogi, Jikas ɗin ya fara kira. A lokacin yana baiwa Amina Golden Mo. Ya dakatar, ya ɗaga kiran Turakin. Sai yanzu ka ga damar kira na? Afuwan, lokutan likita ka san a ƙididdige suke. Ya yi murmushi, ba raha ya kira shi su yi ba kamar da ya ba shi amsa. Don haka kai tsaye ya zarce da gaya masa makasudin kira. Akan yarka Amina ne, mun bar gadon asibiti don dukkaninmu ba za mu iya ba, ni da Hajiya, saboda wasu muhimman uzurruka, musamman ni da yanayin rayuwata ba na tsuguno ba ne a wuri guda. Sai na tsaya na yi tunani akan abin da ya fi kawai in ɗauki hayar ƙwararriya. To ina son hayar ƙwararriyar likitar ƙashi da za ta ci gaba da baiwa Amina kulawa a gida da kula da komai nata bilhaki. Za ta bar aikinta na asibiti ta zauna da Amina a gida, ta ci gaba da kula da ita tsawon shekara ɗaya, mu ga abin da Allah zai yi. Zan ninka mata albashin da take karɓa a asibiti sau huɗu a kowane ƙarshen wata. Sai dai Turaki, ba kowace ba fa, shi yasa ma na biyo ta kanka, ban bi ta kan likitocin Amina ba. Ina son wadda akwai sanayya ta sosai a tsakaninku, ka yadda da ita, ka yadda da tarbiyya da amanata. Mata tsoro suke bani, Turaki. Yau na firgita, na tsorata da al'amarin mata yadda ba ka zato. Sun karya min zuciya, sun ƙara sa ni kewar mahaifiyar Amina. Mata irin ta tsiraru ne a cikin al'umma. Dr. Usman ya ja numfashi, babu wadda ta zo masa a rai sai likitan da ya rena da hannunsa, ya kwashe shekaru 7 zuwa 8 tare da ita.
Ya laƙanci dukkan halayenta, wato Dr. Amina Mas'ud. Dukkan siffofin da Ma'aruf ke so ƙwararriya ta kasance da su, to Amina ce ta mallake su a dai likitocin wannan ɓangaren nasu na kulawa da ƙashi da ya sani a duniya. Don haka ya furta da sauti mai ɗan kauri kuma a hankali, kamar a zuciyarsa ya faɗa. Ma'aruf ɗin ma bai ji sosai ba. Wace ce haka? Suna ne na likiciyar da ta dace da komai da ka ambata. Ɗaliba ta ce, ni na rene ta. Ya ce, ka yarda ta haɗa duk abubuwan da na lissafa a sama? Ya ce, har ma ta zarta, ƙwararriya ce da ta san kan aikinta tun a ƙurciyarta. Ko bayan laƙantar aikinta, har da baiwa cikin al'amarinta, don ta karɓi kyauta ta musamman shekarar baya na zaman ta ƙwararriyar likitan ƙashi a nahiyar Afirka. Sannan 'yar babban gida ce, ba ina nufin gida na masu kuɗi ba, a'a, gidan tarbiyya da mutunci. Ka fahimce ni? Eh, na fahimta. To, ka yi mata magana cewa zan ɗauki ta kwangila na tsawon shekara ɗaya in ba ta da aure, ta kullum mun da mai sunanta da ke da lalurar shanyewar ɓarin jiki. Zan ninka mata albashinta sau huɗu in ta amince. Duk ƙarshen mako sai ta tafi gida, ni kuma zan mai da kwana biyun lokutan zamana da Amina, in ci gaba da kula da ita har ta dawo. Dakta malam. Turaki ya katse shi da wani irin furuci mai kama da tunzura a muryarsa. Me amfanin matarka idan har ba za ta iya kula da abin da ka haifa ba, ko da na kwana 2 a sati? Murmushi ya yi, zuciyarsa ta hasko masa yadda ƙatti biyu suka tuɓe Amina a banɗaki a bisa umarnin Laila, tana gefe toshe da hanci. Idanunsa suka wani irin rini, suka yi jawur, da ƙyar ya bashi amsa. Eh, ban aure ta don in sa ta jinya ba. Yanzu yaushe za ka yi magana da likitan? Eh, lallai, in ji Dr. Turaki. Ya san zurfin cikin Ma'aruf ɗin, ba zai bashi ya zurfafa zancen ba. Haka Allah ya halicce shi, amma jikinsa ya bashi akwai wata a ƙasa. Ya ƙyale zancen, shi ma ya bashi amsa. Eh, insha Allahu gobe, don yau tana off. Sannan sai ka ɗan tsahirta ta rubuta lifi, wato leave without pay. Ina nufin in har ta amince kenan. Zan yi ƙoƙari a bata leave ɗin, don ba kowa ake baiwa ba. In kuma bata amince ba, to sai mu nemi wata. A'a, ita kaɗai na aminta da ita. Idan bata amince ba, to zan nemo wata mafita. Ya ce, a jikina yana bani za ta amince, saboda tana ganin girma na kuma bata yi auren fari ba. To, da wannan suka kawo ƙarshen tattaunawar tasu. Dr. Amina Mas'ud tana zagaya ɗakunan marasa lafiya ranar Litinin da safe, aka aiko wata nurse ta gaya mata Dr. Turaki na kiranta in ta gama abin da take yi. Ta amsa da to, a zuciyarta tana faɗin wannan ba ɗabi'arsa ba ce keɓewa da mata ko kiran likita yana tsakiyar aiki. Ba shakka wani abu ne muhimmi. Kwana 2 ba su zo aiki ba saboda zaɓe, bayan zaɓe kuma ta je ƙauye gaida baffaninta ta kwana 2, don haka yau tana da aiki da yawa, zai shiga lokacinta gaskiya. Ta ci gaba da zaga marasa lafiyar ta ɗaya bayan ɗaya, tana rubutu a files ɗinsu. Bayan ta yi musu tambayoyi har ta gama, sannan ta nufi ofishin consultant ɗin nasu. Da sallama ta buɗe ƙofar, ya amsa, sannan ta shiga. Ki zauna mana, Dr. Amina. Ta zauna, sannan ta gaishe shi. Ya amsa cikin sakin fuska, sannan ya ɗora bayani. Na san kin san Injiniya Ma'aruf Jikas ko? Ba sai na gabatar da shi a gare ki ba. Ta ce, na fara sanin shi a bakin yaya na Iliya. Na san shi a kafafen yada labarai tun yana ɗan majalisa. Na ƙara sanin shi shekaran jiya waccan a matsayinsa na ɗan takarar gwamna. Kaga kuwa na san shi da yawa.
Har ƙuri'a sai da Iliya ya tattage mu muka je muka sa masa ni da gwaggona. An shaide shi da cewa mutumin kirki ne. Wannan ne kawai na sani game da shi, bayan wannan ban san komai da ya dangance shi ba. Da kyau. To kin taɓa sanin yana da ya mai lalurar shanyewar ɓarin jiki mai shekaru 5? Gaskiya ban sani ba, ban san komai game da rayuwarsa ba. Kila Iliya ya sani saboda shige-shigensa da bin kwakwafinsa a kansa. Usman Turaki murmushi, to shine yake neman wani taimako daga gare ki, ko da yake ta wani fannin ba za a kira shi taimako ba, tunda aikinki ne ya gaji hakan, kuma abu ne da ba kyauta za ki yi shi ba, akan aikinki ne. Yana so ki koma gidansa da zama, ki ci gaba da bawa yarinyarsa kulawa da asibiti ke bata zuwa shekara ɗaya mu ga abin da Allah zai yi. Kin san dai yadda masu shanyewar ɓarin jiki matsalar su take, ba abu ne da za a ce ga ranar tashi ba, tunda ba shi da ƙayyadadden lokaci. Ya yi alkawarin ninka miki albashin da kike karɓa daga gwamnati sau 4 a kowane wata. Duk ƙarshen mako kuma za ki tafi gida ki dawo Litinin. Na yarda da ƙwarewarki akan aikinki da sadaukarwa, shi yasa na zaɓo ki cikin dubu. A ganina wannan wata hanyar samun alheri ce mai ɗimbin yawa gare ki da iyayenki. Amma za mu baki gajeren lokaci ki yi tunani, ki kuma nemi amincewar iyayenki daga yau zuwa gobe. Saboda hakan ya buƙata, ya kika gani? Amina ta nisa, tun da ya fara magana ba ta katse shi ba. Ba rayuwa a gidan gwamnati ne abin da ya ɗaɗa ta da ƙasa ba, a'a, kuɗin nan da za a ninninka a bata, waɗanda in a asibiti ne sai ta yi shekaru tana tarawa, ba kuma amfanin kanta za ta yi da su ba, muradinta ta daɗe da shi akan gwaggwanta za ta cika da su, ta huta tarin da ta soma tun fara aikinta mai ɓata lokaci da cin rai, har yau kuma bata tara kwatan abin da take son tarawa ba, tunda ba wani daɗewa ta yi da fara aikin ba. Gaskiya ilimi mai zurfi ya yi a rayuwa, don har abada ba za ka daina cin moriyarsa ba. Allah ya sa gwaggonta amince, amin. To a gida Amina da gwaggonta tare da Inna Zulai babar Iliya kuma aminiyar gwaggon da gwaggo ta kirawo don ta taya ta jin wannan almara ko kuwa rashin kan gado da Amina ta zo mata da shi. Ta ce, in ban da rashin kan gado irin naki Amina, ina hankali na zai kwanta kina kwanci wani muhalli daban da nawa, alhalin na san ban yi miki aure ba. Gwaggo ta faɗa cike da damuwa, muryarta a sanyaye. Inna Zulai ta ce, dama a ce aurenki zai yi ne don ki kula da ɗiyar da ya fi armashin ji. To masu haro, bari mu kwana a nan sai a dakace zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.